Subject topic ɗinmu na program ɗin, topic ne wanda
To, assalamu alaikum.
To, bismillah, so za mu so ki gabatar da kanki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina nan da rai.
Ai, shi ne nake cewa ba hashtag za mu yi ba kuwa, hashtag ina nan da rai. Hello, ban sani ko kina jin mu?
Kamar akwai.
Eh, Shi ne nake cewa ko hashtag za mu fara ina nan da rai.
Eh, ina jin ku. Eh.
So yanzu kai tsaye za mu so mu fara tattauna akan topic ɗin da muke magana a kansa, shine wato fyaɗe. Wato za mu so mu ji views ɗinki akan yadda abin ya yi yawa yanzu a musamman ma a nan Najeriya da kuma matakan da ya kamata a ɗauka.
To, gaskiya wannan abu ne da ya zama ruwan dare a ko'ina. Kuma dalilin da ya sa fyaɗe ya yawa yanzu. Dalilin da ya sa fyaɗe ya yawa yanzu ba wani abu ne dan zaman da ake yi a gida, maza ba sa samu su fita su je. Kuma dama can masu fyaɗe nan da a kasuwa shi suke yi wa lalata. Yanzu an kulle kasuwa, ba hanyar yi. So shi yasa abin yayi yawa yanzu ake samu wannan cases.
Wallahi za mu so ma mu ji ra'ayinki akan wannan matashin ɗan 25. Kin ga shi ai lalata yi ma da tsohuwa, sau abin ba maganar sha'awa ba ne ba, saboda mun tattauna da mutane a gari, kowa yana kawo nashi irin ra'ayin abin da yake janyowa, kuma kin kawo mana dalilin da ba mu taɓa tunanin wannan dalilin ba.
Kwarai da gaske. In ka duba za ci yara da fyaɗe da ake yi talla. Masu hawking on the street, yawancin su daidai ne wanda in ka ga yaran da ba su da ba da alaƙa da ita ba ta ba. Shi yasa ake cewa ba mu yarda da yin tallace-tallace a titi. Domin irin matsalan 'yan iskan da suke yawo a cikin kasuwa, da suke zama a cikin kasuwa, wasu 'yan su kuma masu yin ba su da sana'a da suke kasuwa, su yawo suna neman sana'a, yaran mutane suna musu fyaɗe a cikin kasuwa. To yanzu an zo an kulle kasuwar su yi da wannan yaran, shine yanzu su zama 'ya'yan maƙota, 'ya'yan cikin gida, 'ya'yan uwa da tare da suke yi wannan abu. Shi ne sa cases ɗin yayi yawa ya a waje wanda ba su da gata. Marasa gata ne. Abin ya fara yiwuwa sun fara da gata wanda suke da iyaye. Shi yasa suke tonuwa.
To, na san wato kina harkar ƙungiyoyi na zaman kansu wato NGOs, kuma ba irin inda ba kya taɓawa. To ban sani ba wani irin aika kuke yi ta wannan ɓangaren, kuma ke a ganin ki wani irin hukunci ne ya dace da su masu yin fyaɗen?
To, NGO ɗinmu abin da muke da yaran da suke under muke biya musu kuɗin school da ciyarwa da su. Ɗaya daga cikin su akwai wata yarinya mahaifi wanda ya haife ta yake fyaɗe da ita. Ranar da mahaifiyarsu ta kama su mutu. To case ɗin yana hannunmu kuma baban ya gudu. To banda su ma kwanan yaronmu da aka yi wa fyaɗe namiji ne, wani likita ya yi mai fyaɗe. To shi ne muka samu ma har ya yi aure, last week muka yi biki.
Masha Allah.
To ni cewa mutanen da fyaɗen nan da suke yi fyaɗe ya kamata Mu tashi tsaye a kansu. A samu tsatsauran hukunci da za a dinga. Amma sai ka ga mutum ya yi fyaɗe ya tafi ba, amma ita yarinyar da aka yi wannan abin da aka yi mata ba.
Wato Mansura,
To ni kuma zan ba da nawa tunanin hukunci da ya kamata a yi wa masu fyaɗe. Ni a tunanina, either a sa su imprisonment ko kuma a rataya su. Guda biyu da za a yi musu.
Kin san wani abin da na la'akari tunda muka fara magana akan topic ɗin nan, sai na ga majority in cases ma na wannan rape, musamman ma a mu nan arewa community mu, kaman ɓoyewa ake yi, shi isa masu yi suke ma samun daman yawan yi. Zaki ga an fito ana kunya a fito ma.
Eh, saboda kar a zubar ma da yarinyar mutunci ko a dinga zaginta a gari a matsayin wacce aka taɓa ma fyaɗe.
Yauwa. Wannan ma yana cikin abin da yake kawo cases ɗin da suke yawa. Kar ki manta al'adar Bahaushe akwai kunya. Kuma da irin kamar su ba su da kunya. In aka yi za a yi magana wa yarinya haƙƙi. Amma sai a ce wai kar wani maƙota ya ji. Domin daga ƙarshe in ƴan unguwa sunan abin da ya faru wa yarinyar nan da shi za a cigaba. Sai ka ji ana ki je gidan da aka yi wa to nan gidan. To abin yana faruwa a al'ada sosai. Wanda na cewa bai kamata a ce aka faruwa. You can understand the stigmatization.
Stigmatization, eh.
Yawwa, aha, da suke shiga wannan, domin haka nan kawai kan hanya za ka ji matasa na wallahi aka yi mata fyaɗe ko ta ma sai a hana.
Amma kuma ni a ganina rashin faɗan nan da ake garin nemo ma yarinya haƙƙinta ai shi ke janyowa su kuma masu yin fyaɗen tunda suka ga idan in suka yi suna cin bilis, ai sai su ci gaba da yi saboda sun san ɓoyewa za a yi, kunya ba za ta bari a fito a nemi haƙƙi ba.
Gaskiya abin da kika faɗa gaskiya ne. Sai mu iya wayarwa da iyayenmu da ƴan uwanmu da hankali cewa wannan ɓoyewar da suke yi yana yawa. To shi ne inda dukanmu za mu fahimtar da su cewa ɓoyewar ta yi wa wata. To shi za mu tashi tsaye wajen kai da creating ɗin awareness kan cewa okay, dan Allah dan Annabi ku daina yin fyaɗe, ba kyau. Ke kuma a matsayin ki na uwa aka yi wa ɗanki fyaɗe, sai da ki kai ƙara yi wa ƴarki haƙƙinta. Shi ne.
Wannan haka yake.
To ban sani ba, na san a ƙasashen waje, especially irin kamar su UK da su US, da akwai irin hotlines ɗin nan wanda za ki ga kafin ma mutum ya kai ƙara zai iya bugawa a counseling ɗinsa a makama. To ban sani ba da akwai irin wa'annan abu, ni da iya sani na ban sani ba, amma dai a matsayin ki na mai NGO maybe kin fiye sani da akwai irin hotlines ɗin nan da suke counseling ɗin mata.
Ƙwarai da gaske, like there's last time Instagram page.
Okay.
Maybe muku. It's like ita Kebbi State, First Lady Kebbi State, Dr. Zainab Bagudu, ta tura mun da wasu hotlines na abubuwa na state government da na federal. Na kan cewa aka yi wa ɗa fyaɗe ga lambar da za ka kira. In emergency ne ga number da za a kira. In akan corona ne ga number za a kira. I have those numbers. I think I even posted them on my Instagram page. Zan duba Instagram page ɗina insha Allah muka gama zan tura muku insha Allah.
In Allah da mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu yaɗa saboda kamar kin ga maganar corona nan da kika faɗa ne, za ki ga wasu mutanen ana zuwa ɗaukan su za a yi testing ɗin suna ta ihu. To mu a ganin mu saboda rashin counseling ne.
Ke kuma ƙungiyar ki dama yadda na faɗa komai da ruwanku. Na san an kun yi kun taka rawan gani akan maganar nan ta corona. Yes.
Mun yi iyakaci.
So ban sani ba, zan so aiki shi sai na so nake dalilin da na taso miki da magana, so nake ki dan fito da maganar wato wayar da kan mutane, saboda mutumin da bai san abin da ke faruwa ba dole ne an kan zo da suit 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 farare, fuska a rufe, dole mutum ya dinga ihu ba za a tafi da shi ba.
Kuma ya ji tsoro.
Eh, to na san kuma duk da dai ban tambaye ki ba, amma na riga na san ƙungiyar ki tana ba da gudunmawa ta wannan ɓangaren, so za mu so mu ji daga bakin ki.
To alhamdulillah, kamar yadda mun yi iyakaci ƙoƙarin da ciyarwa da shayarwa da na corona, mun yi na da mutane. So mutane ya kamata su ake sawa, ba wai suna sa kaya bata. I can remember mun je wani kaya. So da muka je rabon kayan, sai buka yarinya ta ga mun sa hand glove, mun sa face mask, muka ce mata ta zo, muna ba da irin hakan kasan taliya da makaroni nan da su Aliko Dangote Foundation suka aika mana.
Eh.
Muna cikin sai na kira ta tana da ke zo, ta ce corona ne gwaji, zan zo ba. So tana tunanin mun zo gwaji ne dan ta ji a an ce gida suna gwaji.
Eh.
So wannan abin gwamnati suke kowa ya samu lafiya. So economy na ƙasa ya dawo, suke mutane su samu isasshen lafiya. So suke kuma a samu a gaba a ƙasa. Because we wannan ba za mu taɓa samun ba.
Gaskiya ne. To zan so zan so kuma mu ji
To shine hankalinku muna da ya fi wannan ma muna samun.
Alhamdulillah. Za mu so mu ji ra'ayi.
Allah insha Allah.
Eh, nambobin nan da kika ce wannan hotlines ɗin da zaki turo mana, ai mutum zai iya kiransa daga nan Najeriya ma ko?
Kwarai da gaske, a nan kuma ya na Najeriya ne. Ina federal government ne suka aiko da lambobin.
Okay. I mean, nan Kano, sorry, nake so in ce. Nan Kano nake so in ce.
Okay, it's like akwai na state state ma. Bayan I will try to zan duba page ina, sannan zan tura maka insha Allah daga mun gama live chat ɗin nan.
Okay. Eh.
Akwai na state, duk state din mu 30 state da muke da shi.
To, eh.
Kuma ne ban san, amma akwai na jira. Allah.
To kakki ji na cika ki da tambayoyi saboda kin san samun irin ku wato ba a kullum ba ne ba, to shi yasa gwamnan in utilizing lokacin. Amma dai ni ina so wato in ji ra'ayinki akan wato mazan da suke ganin mace don saboda sun aure ta ba su iya mata fyaɗe ba. Saboda shine abin da ma ni har yanzu nake ganin ko ba wanda yake magana a kai, yanda mai gida zai yi wa matarsa fyaɗe saboda yana takaman matarsa ce, kuma wasu gani suke kaman ba zai yiwu ba, kuma yana yiwuwa.
Ai, of course yana yiwuwa.
Yana yiwuwa domin I'm sorry to say yadda mata maza suke haka maza suke da sha'awa. Yadda maza suke da rashin sha'awa, wani lokacin mace za ta matsa kusa da mai gida ta ce wallahi ba za ki komai ba. Ita ma haka zalika, akwai lokacin da za ka iya matsawa kusa da ita ta ce maka. To a lokacin nan fa in ka ce mata a yi ka yi fyaɗe. Manzon ya ce matan ku shiga ta yadda ga dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na san da, amma kuma ban taɓa jin labarin da ma ya in the mood ya ce wani a kan ba.
Sosai, sosai.
Yawa kuma mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matarsa, yadda yake ya ta aiki ma a cikin gida, business ɗinsu ya zama shi mai yanzu a zamani yanzu it will be very, yanzu ma ka je gidan mutum ka ga masu abinci sai a ce ta mallake shi ta yi.
Yawa, so akwai lokacin da jiya aure a Saudi. So da sai muka shiga kasuwa, jaka shi ya riƙe mata jaka na ya ce miji ki ne riƙe miki jaka. Muka gama siyayya grocery ɗin mu, grocery a gida, ya zo ya riƙe wasu kayan riƙe wasu. Wallahi in kuka zo Nigeria sai an ce ki, and that's exactly what happened.
Ayya.
Suna dawowa Nigeria da suka fara wa baka da hankali, kai maka asiri da duk da ta riƙe jika. Na ce mata dama da na gaya miki, na ce miki ba Saudiya ba da Nigeria ba su ba ne ba, mu ma ta Nigeria Allah ya tsora mana wahala. Wallahi Allah na tuba. In ka namiji yana kyautata wa mace, yana cewa
Sai a ce asiri.
To sai ƙara aure ne, amma ba za ta tashi ce bari ta da man za ta ga namiji.